والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. واتقوا الله تبارك وتعالى واكثروا من الصلاة على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, al'ummar musulmi baki ɗaya, duk inda muke, bi tsoron Allah, mu bi umarnin Allah, mu hannu daga abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana mu, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu mai da hankali a wajen bauta ma Allah, domin babu abun da ya kawo mu a duniya in ba bauta Allah ɗin nan ba. Yan uwa masu girma, muna roƙon Allah Tabaraka Ta'ala ya yaye muna bala'in da muke ciki. Allah, muna roƙonka ba dan halin mu ba, ba kuma dan ayyukan mu ba. Allah, dan dai kana Algafurur Rahim. Allah, dan kana Alhalim. Allah, muna roƙonka ka shirye da shugabanninmu akan abin da zai amfane mu duniya da lahira. Ɗemuwa da muka shiga a wannan ƙasa na fitintinu, Allah, muna roƙonka, ga mun kawo ƙoƙon mu a gare ka, kuma ba wanda zai iya yaye muna wannan bala'i sai kai. Allah, ka fi da mu cikin wannan mummunan ɗemuwa. Allah, muna roƙonka ka shiryar da malamanmu da mu mabiya da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da jami'an tsaro. Allah, muna roƙonka, Allah, ka shirya mu akan tafarki madaidaici wanda za mu samu gano bakin zaren wannan bala'i da muke ciki. Allah, ba wanda zai iya yaye muna wannan bala'i sai kai. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su. Waye wanda zai yaye wanda ya matsu bala'i, ya yaye mashi bala'i, ya karɓa mashi addu'a, sai Allah rabbul alamina. Allah, muna roƙon ka yaye muna bala'i. Allah, ka nuna muna wannan bala'i da muke ciki a jihar Zamfara da sauran arewacin Najeriya da Borno da Najeriya baki ɗaya ya zama tarihi. Allah, ka sake maida mu a zaman lafiyar da ya wuce na da, ba don halinmu ba, ba don ayyukanmu ba, saboda dai kai mai rahama ne, saboda kai mai dauriya ne, saboda kai mai gafara ne, saboda ka tabbatar da babu wani amfanin da za ka yi a wajen yi muna azaba. Allah, muna roƙonka ka yaye muna wannan bala'i. Allah, ka shirya da shugabanninmu daga ɗemo da suke ciki da barkatar da muka fada baki ɗaya mu da su, kuma ka ba mu ibu ko ka buɗe mu da ƙohoyin tuba, mu tuba zuwa gare ka domin mu samu kyautatuwar lamuranmu na addini da na rayuwa. Uwa masu girma, abu na farko daga cikin huɗubar mu ta yau shine wani karin magana da Bahaushe yake cewa, kada fa a zo gyaran doro a kare wuya. Kada fa a zo gyaran doro a kare wuya. Wannan karin magana yana komawa akan sanarwar da muka ji gwamnatin tarayya ta ce za ta haramta hawan kabu-kabu, hawan mashin gaba ɗaya a ƙasar nan. Za ta kuma hana a shigo da mashuna na sayarwa a ƙasar nan gaba ɗaya.
Saboda ƙoƙarin shawo kan matsalolin tsaro da bala'in da muke ciki na 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda da suke amfani da mashina. Wannan magana ce sahihiya kuma tana da daɗi ga rai ga al'umma, ganin cewa gwamnati ta kula da su kuma ta san irin raɗaɗin da suke sha na bala'i. Ta amma abin da muke tsoro shine kar a zo gyaran doro a kare wuya fa. Kar a zo wajen ɗaukan matakin samar da zaman lahiya a ƙirƙiro wani rashin zaman lahiyar da ya wuce wanda ake ciki a yanzu. Domin idan aka ce an hana hawan mashin a ƙasar nan gaba ɗaya, to na farko dai an karya kusan kashi nawa a wajen sha'anin sufuri na masu ɗan ƙarhi? An karya, an ruguza kamar kashi nawa suhuri na masu ɗan ƙarfi, suhuri na masu ɗan ƙarhi. Ka tashi daga nan masallaci, ka je bakin kasuwa, ka je Dawaki, ka je Dutsen Makaranta, ka je har Kubuwa ma, har Kubuwa ana zuwa da mashin daga nan. An karya suhuri kamar kashi nawa, jama'a? Eh, kashi 70. Kaga an karya, kaji wasu ka ce kashi 70, wato ya zama motoci gaba ɗaya ba su wuce kashi 30 ba kenan, da jiragen sama da jiragen ruwa da motoci taxi da bus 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 da sauransu da jirgin ƙasa, duka bai wuce kashi 30 ba a cikin 100 na suhuri. Kashi 70 gaba ɗaya na nan akan kekuna, akan mashina, tsakanin keke NAPEP da me da mashin mai taya biyu ga al'umma gaba ɗaya. Wannan wa ana magana akan manyan birane ma, ballantana kuma inda yake ƙauyuka ne. Kaga an jefa mutane cikin bala'i. Yadda za a iya ɗaukan mace, mu mun san inda ake kai mata asibiti da mashin kuma bisa gado, saboda da an yi ruwan shika mota ba su sake zuwa wannan wurin. Kuma wannan murabba'i na kusan kashi 60 ne na ƙasar nan, inda mashin bai, inda mota da an yi ruwan shuka mota ba ta sake zuwa wurin nan, zai kai kusan murabba'in kashi 60 na ƙasar nan. To idan aka hana wannan, matar za a ɗaukowa da mashin ko mara lafiya za a goyowa da mashin, mashin mutum biyu, mutum uku a goyo su a kawo su dan lalura, an ruguza wannan, an shigar da mutane cikin bala'i. Na ɗaya kenan. Na biyu game da wannan issue, waɗanda za a ainihin a hana mu'amala da ainihin mashin na hawa da mashin a wajen masu suhuri da mashin kenan, masu yin suhuri da mashin, wanda kusan sana'a ce da ta kwashe shekara, aƙalla ka ce shekara 35, idan baka kai ta 40 ba, to dai ta lashe shekara 30 a ƙasar nan. Sana'a ce, neman kuɗi ne, hanya ce ta neman abinci mai ƙarfin gaske, harka da mashin. To wa'inda za a hanawa da mashin ɗin nan, idan aka lissafa su adadinsu, aka hana su aiki da mashin, shin gwamnatin tarayya ta yi tanadi na wani abin za ta musanya masu da za su nemi abinci su da iyalansu da iyayensu? Don yawa yawa su ma ko aure ba su yi ba, don duk matasa ne. Don duk ire-ire na kaga yana harka kabu kabu, to ta ɓaci, ta yi mugun ɓaci, sai yara masu ƙarfi. To wa'innan yaran nan masu ƙarfi, an canza masu wata sana'a da za su yi? Gwamnatin tarayya ta canza musu wata sana'a za su yi, za su ci abinci? Idan amsa eh, to alhamdulillahi. Idan amsa a'a, to a sake sabon nazari. Dole a cikin hukumomi Akwai masu hankali, masu zurfin tunani. Dole a sake tunani, domin ina da yaƙini har a wurin Allah, wallahi tallahi ba na shakkar samuwan matsala muddin aka raba mutum miliyan 1 ko miliyan 2 da aiki da yadda yake samun abin da zai ci ya sha, ko ba a musanya mashi wani ba. Wallahi ba na shakka samuwar matsala. Ba na kuna shakka ne? Akwai mai shakka tare da naku wanda yake shakka samuwar matsala? An hana mutum miliyan 2 ko miliyan 3 aikin yi. Wuce nan ko mashin wanda ake masu aiki da masu ci da sha, nationwide, ba magana miliyan ba, mutum miliyan 2 ake ba, tun daga Borno har Lagos har Sokoto,
Ai malam, ka yi counting ɗin 25 million a ƙasa.
Aƙalla 25 miliyan nationwide ba, aƙalla 25, akan aƙalla miliyan 50 da miliyan 25 masu ci da sha, kuma duk matasa ne. A hana su aikin nan da abu za su ci su sha, kuma a ce ku je ku zauna kawai ku yi ta shan yunwa har ku mutu. Kai, akwai babban matsala ƙasa. A ƙarƙashin wannan, shin masu mashina da suke neman da suke ta'addanci da su, da masu mashina suke neman halal da su, suwa suka fi yawa? Eh, masu neman halal su suka fi yawa ko masu ɓanna da su? Tambaya ce jama'a. Masu neman halal, masallacin namu ma kusan yan kabaka masu neman halal, yan acaɓa ko yan okada, su suka fi yawa a masallacin nan. Halal kuma suke nema, kuma duk masallatai kusa za a ga su ne mafi yawa. To jama'a, yanzu ya za a yi saboda wanda yake mafi karanci kuma wanda yake abokin faɗa ko wanda ake tsoro, saboda shi a hana mutum dukkan 'yan bindigan nan gaba ɗaya kaf sun kai miliyan 5, har Borno ma, har Borno, tun daga Borno har 'yan Niger Delta gaba ɗaya sun kai mutum miliyan 5. To a zo a ce an hana mutum miliyan 25 bisa kiyasin da muke yi a nan yanzu masallaci, a ce hana su abinci ko ba a canza masu wani abu ba. Anya abin nan ba a tsaya a yi tunani jama'a? A ƙarƙashin wannan, anya ƙwararru ba su yi bayanai cewa yana daga dalilai na faɗawan matasa aikin ta'addanci ba, cewa abubuwan nan zan lissafa? Na farko dai rashin aikin yi, na biyu yunwa da talauci, na uku jahilci na addini da jahilci na boko. Anya masana da muke saurare da jaridu da sauransu ba su lissafa waɗannan abubuwa ba a matsayin mafi dalili? Hatta 'yan Boko Haram an ce mafi dalili abin da ya kaɗa su a cikin aikin Boko Haram, wannan na daga ciki. Duk da su aƙida cewa sun ce addini ne suke yi, to amma an ce wannan ɗin na daga ciki. Cikin binciken da ƙwararru sun kai, sun ce akwai jahilci, akwai rashin aikin yi, akwai talauci da yunwa. Wato shi rashin aikin yi, ko da ka ci ka ƙoshi, to rashin aikin yi na iya sa mutum ya fada cikin bala'i. Da ka ganin 'ya'yan masu kuɗi ba su da matsala ta kuɗi, amma saboda ba su da abin da ya shagaltar da su ko sai su fara shirin bala'i kuma su kulla shi kuma ya tabbata. To ya za a yi a ce gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi su yi ittifaki a kan rasamma da mutum miliyan sama da 20 aikin yi, kuma mutane da za a rasa musu aikin yi matasa ne masu jini a jika. Wani ya fara cikon kayan lehe, aure zai yi. Wani ya sai dan fili ya fara ginawa, ya fara dan sayan bulo, gini zai yi. Wani ya ci kin gona yana son ya samu ya biya. Mashin din wani ba nashi ba ne, wata hajiya ta sai ta sayi mashin biyu tana biya ma 'ya'yanta makaranta.
Ta ba matasa guda biyu, su kuma suna neman abinci, su ma suna biya mai 'ya'yansu kuɗin makaranta da wannan mashinan guda biyu. A ce duk an ƙwace, an durƙusar da jama'a fa. Za a durƙusar da adadin al'umma da wallahi tallahi ba za a taɓa, ba za su misaltuwa ba. Wannan mutum miliyan 22 da muka kiyasta a yanzu, to wallahi tallahi sai sun tasan miliyan 100. Wallahi sai sun tasan miliyan 100 ko miliyan 150 wanda suke ci akan wannan ƙananan 'yan sana'o'in. Abu na gaba shine tambaya ce, bari mu tambaye mu shi dan Allah, hukuma tun tsawon shekara 20, tun dai lokacin misali jamhuriya wannan da muke ciki a yanzu, waye ya fara zama shugaban ƙasa na zaɓe bayan mulkin soja? Eh, to daga Obasanjo zuwa yau, dan Allah gwamnatin tarayya ta saman matasa aikin yi da suka kai adadin 'yan kabu-kabu, 'yan acaɓa da za a hanawa aikinsu? Ko ba ku ɓaci tambayar ta ba? Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi har da na ƙananan hukumomi ma gaba ɗaya sun samar ma matasa aikin yi wanda ya kai wannan adadin na 'yan mashina za a hanawa? Eh, ba su samar ba. To ta ya za a yi ke gwamnati da baki samar da aikin yi ba ki rasar da aikin yi? Ba muna hana a hana mutane yani aiki da kama kama saboda dalilan tsaro, mun yadda, amma dai to a canza masu wani abu. Idan kuwa ba za a iya canza masu aikin yi ba, za su iya ci su sha, to lalle sai dai a fasa wannan, a ɗauko wata hanyar daban, domin hanyoyin tsaro suna nan da yawa, hanyoyin maganin matsalar tsaro suna nan da yawan gaske, sai a sake wata ba wannan ba. Wannan dagula lamarin za ta ƙara yi. Allah ya kiyaye. Wannan mashina da ake amfani da su, anya wasu mashinan ma ba gwamnoni da sanatoci suka ba 'yan kama kama su ba? Ni dai na sani a lokacin Yarima ya bayar da ainihin mashina ga al'umma, ko dai bashi ko kyauta, don a rage zaman banza ga matasa su samu abin yi, kuma wallahi sun samu. Wasu Abuja suka zo suka yi harkar mashin kafin a hana harkar mashin a nan Abuja, suka samu abu, suka sai gonakai, suka yi aure, suka ainihin suka gina gidaje, suka fita daga cikin family house duka da mashin, su zo na Abuja su yi harka su koma, suka sai har gona sun saya. To ya za a yi ku samar da aikin yi kuma ku zo ku hana wannan aikin yin ba tare da kun samar da wani ba? Jama'a wa ita yunwa wa gwamnan Borno, Allah subhanahu ta'ala ya saka mai da alkhairi, na ji inda yake cewa matsalar yunwa wa in yunwa ta kai yunwa, mutane suna iya yanka junansu su ci. Ba magana sata ba, ba magana kidnapping ba. In yunwa ta yi yunwa, ya ce ya kai inda ya mayar da wasu mutane dubu ɗaruruwa, yake cewa garin ya tabbatar da cewa garin ya waye gari babu inda za a samu buhu guda na dawa wanda za a saya saboda yunwa. Ashe kaga yunwa hatsari ce. To don haka yan uwa sai a kiyaye wannan, gwamnatoci a kiyaye wannan, kada a zo gyaran doro a yi mai a kare wuya. Idan za a hana yan kamo-kamo a ƙasa baki ɗaya, to shikenan, to a wasan an tanada musu abin da za su yi kuma na gaskiya, wanda idan gwamnati ta sako shi ba zai zurare han aljihun 'yan boko da aljihun 'yan siyasa ba a wasani, don yanzu su suna da aikin yin su gashi takamamme, kar a ƙwace a jiwa su cikin garayi. Kowa ya san abin da ya faru a lokacin corona, katan katan na madara da na kaza da na kaza aka kawo da niyyar araba mutane da shinkafa da komi. Mutane da suka sa su cikin su to suka ɓoye, suka hana ma kowa. Kai, Allah dai mana magani, kun ji wallahi mai ta addu'a. Abu na gaba shine na biyu, abu na biyu shine durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne, in ji Bahaushe. Durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne.
Gaskiya durƙusa ma wada ne gwamnatota na jihohi su nemi sulhi da 'yan ta'addan nan, tun da yaƙin nan dai ba zai yiwu ba.
Na ce akwai wani ɗan uwa ne ya tsinci kuɗi ya kawo ya ba mu, ce kan cewa a yi cigiya in an same shi sai ya zo ya faɗi adadin su sai ya karɓa.
Wani ya yadda kuɗinsa, to sai ya zo ya bayanin kuɗin za a bashi insha Allahu. Wannan shine musulunci. Kaga wanda suka tsinci kuɗi suna neman masu su, kaga ba za su yi kidnapping ba ai. Ko? Durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne. Ni ra'ayina da ra'ayin kusan mafi yawan talakawa shine yaƙin nan dai tsakanin gwamnatota da 'yan bindiga bai yiwuwa. An riga an makara. To tun da an makara a yanzu, ba maganar batun a hana mutane neman abinci ba ne, a zo kawai a zanna a yi sulhi da su. Kuma a yi sulhi na gaskiya, babu yaudara. Kada a shirya sulhi na yaudara ɓangaren gwamnati, kada a shirya sulhi na yaudara ɓangaren ainihin su 'yan ta'addan. Su san cewa wannan sulhi na gaskiya ne, wannan shine kawai magani. Domin a cikin wannan magana ya sa dole a sai mun isa da ta'aziyyar mu ga abin da yake faruwa a Gumi da wasu yankunan jihar Zamfara da kuma Katsina, inda aka kashe har da ɗan sanda biyar, in ba na manta ba. An kashe mutane har da ɗan sanda ko biyar ko shida, na manta. To muna roƙon Allah ya gafarta ma al'ummar musulmi da suka cikin wannan abun nan. To durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, kuma na daga cikin ƙa'idodi na sulhi ko kuma na maganin matsalolin tsaro shine sulhi. Ko da matakalai na matsayin duniya, ƙasa da ƙasa, akwai sulhuntawa don kawo, don tsakaita wuta. Wanda kuma muna da cikakken bayani ko kuma muna cikakken dalili wanda za mu zo mu faɗi wannan nan gaba insha Allah, na cewa ana iya yin sulhi da 'yan ta'addan nan ko kuma 'yan bindiga. Kwatankwacin shekara 20 muna fama da wannan matsala ta batun tsaro tun daga Borno har ya zuwa Zamfara da Sokoto, sauran ariyar da abin ya shafa. Amma al'amarin hukuma tana ƙoƙari abin take iya yi, tana ƙoƙari, tana iya abin take iya yi. Ba don ƙoƙarin take yi ba, sa'an da taimakon Allah, da lamarin yanzu ba wannan labari ake yi ba. To muna gode ƙoƙarin suke kuma muna yaba masu, amma dai al'amarin sai ƙara zama bala'i yake ƙara yi. Ko muna sane da cewa hatta Borno da ake samun nasara na 'yan Boko Haram suna ba da kai, har yau an samu mutum sama da 50,000 sun aje makami ƙarƙashin 'yan Boko Haram, su da suke yaƙi a ƙarƙashin ma aƙida. To mun san ba wai ta ƙarhi da yaji aka yi musu ba. Wanda ya kuskure ya ce an musu ta ƙarhi da yaji, to ya tsokano wata fitina. Akwai hanyoyin da aka bi na jan hankalinsu na su aje wannan makami, kuma sun aje. To mu ma ya kamata gwamnatota su mai da hankali akan wannan. Mutanen nan 'yan ƙasanmu ne, mutanenmu ne, zuriyoyinmu ne, mu 'yan Najeriya. Kashe su ba wani ci gaba ne mu a gare mu ba. Su dawo su zama na ƙwarai shine ci gaba a gare mu. Da haka abu na gaba shine muna kira ƙarƙashin wannan ga gwamnatin jihar Zamfara, musamman mai girma gwamna, da ya ji tsoron Allah, ya tara malaman jihar shi da sarakuna, a zauna a shirya sulhi na gaskiya. Kar ainihin ya ji komai, duk wani wanda zai hito ya wata magana game da batun sulhin da aka fara a yanzu jihar Zamfaran, to kar ma ya saurare shi. Domin idan abin ya yi kyau, Aƙalla yana da lada a wurin Allah, sannan kuma yana da yabo ga jama'a. Idan abu bai yi kyau ba, bai da lada a wurin Allah, sannan kuma yana da zargi a wurin jama'a in sakacin shi ne. Amma idan ya yi iya abin zai iya yi, to shine kawai sai dai ya samu soke-soke ga jama'a, amma yana da lada a wurin Allah. Haka muke kira ga Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi da Kaduna da Niger da fadar ɗin gaba ɗaya, a dawo akan maganar sulhi a wajen 'yan bindiganmu na arewa kamar yadda aka yi sulhi ga 'yan Niger Delta. 'Yan Niger Delta 'yan ta'adda ne kuma 'yan bindiga ne, kuma sun yi ɓarnar da bata gaza ta Zamfara ba ko ta Borno, ko ma ta wuce haka. Amma mun sani lokacin shugaban ƙasa 'Yar'adua, shi yasa aka kafa musu ministry ta musamman ta ba da kuɗi, ba wai ministry samar da aiki ba, ta ba da kuɗi wanda aka ware kuɗi maƙudai ana ba 'yan Niger Delta. A ƙarƙashin haka aka tura adadi mai yawa suka je Isra'ila suka yi karatu, aka tura adadi mai yawa suka je wani suka yi karatu, aka koya musu sana'o'i, kuma har yanzu wannan military tana nan. To idan haka ne, me yasa ba za a nemi sulhi da wa'innan mutane masu faɗa ba, waɗanda 'ya'yanmu ne, su ma a shirya tasu ministry da za ta kula da ainihin rayuwarsu? Me zai sa? Ba abin zai hada, tunda dai aka wa wa'yancan, to babu dalilin zai samu ba za a yi muna ba. Babu dalili. Jama'a, ko akwai dalili? Ba wani dalili. Duk 'yan Najeriya muke, kuma matsala ko ina ina iya samunta. A ƙarƙashin wannan, yana da kyau a shirya wannan, malamai su tsaya su faɗakar da hukumomi, a ɗauki wannan matsala a matsayin matsala ta sulhi, sa'an nan kuma a sake shiri na musamman wanda zai kashe faruwar irin wannan abu nan gaba. Yanzu a matsayin emergency, a matsayin short plan, to lalle ne a tabbatar da an dakatar da wannan bala'in. To kuma dakatar da shi ga yanzu dai, ga dukkan mai hankali da ƙarfin bindiga, to ba zai yiwu ba. Ba mu ga alamar zai yiwu ba. Shekara 20 ana wani abu, ana abu ɗaya, ba zai yiwu ba. Mu a gare mu ba mu ganin zai yiwu. Su jami'an tsaro in suna ganin zai yiwu, to amma dai gashi ko jiya an kashe ɗan sanda shida ko biyar. Kuma yadda za a yi lissafin 'yan sanda da aka kashe da sojojin da aka kashe da sauran jami'an tsaro, wallahi tallahi sai tsika jinka ta tashi cewa lalle ba magana. A Zamfara an naɗa Ado Aleru a matsayin sarkin Fulani 'Yan Doton Daji. Rigingimu sun taso. Ta amma kafin a yi naɗin, ni dai an kira ni ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wane eh, ga ana an kawo muna hari. Wane eh, ga ana an kwashe su wane. Wane eh, ga ana an kashe wane. Wane eh, yanzu sun ce ba za a je noma ba gaba ɗaya. Akwai yaro mai kemis mai albarka da aka kashe. Yanzu ma an sa kira na an ce ai bayan shi ma an kashe wasu. Amma tun da aka fara shirin sulhin nan ko suka ce suka samu zaman lahiya. Da idan suna shuka suna waiwaye, suna waiwaye, idan suka duka noma su tashi su waiwaya, su waiwaya. Haka ake bin mutum a kama a cikin gona da kasa ana kama bunsuru. Amma yau an waye gari inda can wurin inda tsoron yake, inda gaba ɗaya ba su iya takawa ko da rani. Yanzu tun da aka yi wannan sulhi a 'Yan Doto, jama'a sun fantsama, suna ce suna ta neman abincinsu. To su jami'an tsaro me suke nema ban da wannan? Eh, da a ce an waye gari kowa ya zauna lafiya, to dan sanda ba sai an yi bindiga ba ya jingine ta can kawai. Shi ma ai mutum ne dan uwa. To akan wannan muna kiran malamai na jihar Zamfara da su yi ƙoƙari su gaya wa gwamna, gwamna ji tsoron Allah, kada ya saurari kowa. Mu dai a 'Yan Doton Daji, to mu mun yadda da cewa wannan sulhin ya kawo alkhairi. Mun kira mutane, mun kira mutane, har sarakuna ma mun kira. Don haka a mayar da sarkin da ya naɗa Ado Aleru, a maishe shi, sannan a ainihin tabbatar da Ado Aleru sarkin Fulani. Gwamnan Katsina ya yi maganganu, kuma shi ne wanda ya fara cewa ɗauki mataki A mallaki makamai, a mallaki kaza. Tun kwanakin can ya sake mai ta wannan magana, ya ce Ado Aliero yana na a wanted, har yanzu ana neman shi. Ga abin da ya faru a wajensa a yanzu. Gwamnan Katsina, tare da girmamawa, ya manta a Dutsen Ma shekara kusan 70 ko 80 suka wuce akwai sarkin barayi a Dutsen Ma. Ba zan faɗi sunan shi ba, kowa ya san akwai sarkin barayi a Dutsen Ma. Kuma dubara ce sarakuna suka yi, da suka ga fitinan mutum ta kai fitina, sai suka ce, "Kai, zo a yi maka naɗi, an naɗa ka sarkin barayin Dutsen Ma." Aka kira shi, aka yi gagarumin buki, aka ba shi doki, aka yi mai naɗi, aka ce, "To, an baka jagoranci duk wani ɓarawon da a Dutsen Ma." Sai ya tara mutanensa gaba ɗaya. Daga lokacin aka samu zaman lahiya. Don haka ko akuya aka ɗauka, sai a je gidan sarki ɓara, sai ce, "To, sa tsammanin su wani ne, bari maza a kira su." Yadda idan an zo hawan sallah, in an zo hawan sallah a Dutsen Ma, sarkin aska zai zo da jama'a sai ya gaisuwa, sarkin makera zai zo ya abin nan, sarkin fawa, kusan haka ke ko ana gaisuwa. To haka sarkin barayi zai zo da tawagarsa ya yi gaisuwa, ce, "An gode sarkin barayi, sarki ya amsa, sarkin barayi." Ya tashi kuma shi. Dubara ce ta hukumomi. Faɗan da ba za ka iya ba, ka meshe shi wasa. Hukumomi ba su iya da 'yan bindigan nan, wallahi ba za su iya ba, wallahi ba za su iya ba. Da kawai a mai da abu wasa, kawai a girmama su. Yanzu kun ga Turji, muna da maganganu mutawatirai. Turji inda ya bayar da aminci, inda ya bayar da aminci, an tabbatar muna mutanen ainihin Shinkahi da yawa sun yi hijira, sun dawo Gusau da, amma yanzu an ce da yawansu sun koma. Na ji wannan daga mutum biyu akalla dai, shaidar mutum biyu aiko ta isa a faɗe ta ko. Akwai ɗaya a nan wannan kasuwa ta mutum kusa ya gaya muna. Akwai kuma ɗaya malami ne daga cikin malaman makarantarmu, yana na a Gusau, shi ya gaya mun cewa waɗanda suke a wajensa suke zazzaune duk sun koma. Turji ya ce kawai a je a zauna a yi noma. To sai mu ce mai martaba Turji ko? Eh, sun koma wallahi, haka aka faɗa. To me ake dai ba? Ba za ka iya ba ne. To ba za ka iya ba, sai a bari ai ta kisa. Dole a ɗauki wata makama. Da haka gwamnan jihar Zamfara, muna kira gare kanka, saurari kowa, ka je ka mayar da sarki Yan Doto, kuma ka tabbatar da wannan, kuma a ci gaba da kira a samu a aje makami a yi noma kawai. Wannan shine magana. Mu ba mu goyon bayan kowace irin siyasa. Mu za mu da siyasa. To abin da muke goya ba shine jagorori. Malamai, ku kira jagorori, ku kira al'umma a zo a sulhunta. Abubuwa suna da yawa. Abu na kusa ga ƙarshe shine BBC London, BBC sashen Hausa na BBC, sashen Hausa na BBC. Jama'a, ku shaida cewa makiya Annabi Muhammadu ne. Kowa ya shaida, sashen Hausa na BBC, BBC sashen Hausa, makiya Annabi Muhammadu dan Abdullahi ne. Kowa ya shaida. Idan ba makiyan manzon Allah ba ne, to baƙaƙen jahilai ne da ba san daraja Annabi Muhammadu ba. Idan ba baƙaƙen jahilai ba ne, ba su san martaban manzon Allah ba, to lalle wasu ne waɗanda aka ɗauka aiki don su ruguza da musulunci, su kuma haddasa mana matsala a Najeriya. Dalilina shine jiya na saurara, don nina daga cikin gidan talabijin, gidan rediyo da nake so in saurara shine BBC tsawon shekaru, amma bata taɓa fitare na ba irin jiya. Sun sake dawowa da magana Debora. Sun je sun isko uwar Debora, sun ɗauko sautin tana kuka, an kashe mata ɗiya. Sun je wai a nan Abuja an kashe wani, shi ma an je an isko matarsa, an ɗauko sautinsa, matarsa ita ma tana kuka. Don Allah, mu yi hikimar dawo da wannan magana a yanzu? Ku gaya min ku jama'a, akwai hikima in banda taso da bakin ciki? Eh, sa'an nan sun ce za su saka shi ainihin da yamma a gobe asibiti a cikin hilinsu na gane mani hanya. Wani abu wai sun tattauna da malaman addini. Ni wallahi tun da na je wannan abun, tun lokacin na fita hayyaci na, ban sake jin daɗin rayuwata ba har yanzu. Nisa aka sake dawo da wannan magana. Da haka muna kira ga hukumomi Su ja kunnen BBC katta ya mutse mu na ƙasa. Matsala da ta shahi Annabi Muhammadu dan Abdullahi, in dai ba yabonsa za ka yi ba, to don Allah kar ka sake magana. Ba a taɓo ɓangaren manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da nihin wanda ya zage shi an kashe shi wa an yi laifi. Aje magana aka yi ta wuce. Yawa, abin da ya gabata ya gabata, kuma mun gode wa matasa, Allah ya musu albarka. Yawa, amma don Allah ka a sake ɗauko magana na, ba mu jin daɗinta, ba mu jin daɗinta wallahi, ba ta yi mu da daɗi mu. Saboda haka ai ƙoƙari a kashe wannan. BBC makiya Annabi Muhammadu ne. Idan ba makiya manzo Allah, to baƙaƙen jahilai ne wanda ba su san daraja Annabi Muhammadu ba. Idan ko ba baƙaƙen jahilai ne, to da gangan suke, an aika su ne don su ruguza da musulunci, sa'an nan kuma su haddata tarzoma. Domin yanzu suna son su ja hankalin mutane. Yanzu ana son a gano an yi laifi ko an kashe ma wata ɗiya ga tana kuka, an kashe wata miji ga tana kuka. Ni hikiman wannan? Allah ya kiyaye. Katin ɗan ƙasa jama'a wajibi ne mu je mu nemi katin ɗan ƙasa. Don Allah ku nema, ku daure ku je ku nema. Saura sati ɗaya a ruhi ko sati ko kwana 6. Don Allah ku je ku nema duk inda kuke. Kuma ku mutanen Abuja, don Allah ku yi transferring ɗin wurin ainihin jefa ƙuri'a ku, ku zo ku dawo Abuja ku jefa ƙuri'a. Kuma ku yi hankuri, wallahi akan sha'anin zaɓen 2023 akwai matsala. Allah kiyaye mu. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.